واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda rayar da muna musulmai, ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yini mai albarka. Yau muna 23 ko da huɗu, 23 ga watan Safar, shekara 1448 hijira Annabi Muhammad sallallahu daga Makka zuwa Madina, wanda yau ya dace da 7 ko 6 ne, yau 7 ga watan 8, shekara 2026 miladiya idan tarihi ya inganta. A wannan ɗakin taro na makarantarmu ta Khalid bin Walid da ke nan Dutsen Kura Hausa a cikin garin Minna, jihar Neja a tarayyar Najeriya, inda a kowane yammacin na Juma'a, dare na Asabar, muke haɗuwa a wannan wurin domin yin karatu a cikin littafin Riyadus Salihina min kalami Sayyidul Mursalina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke yin karatun kai tsaye ga masu sauraron mu ko kallon mu. Za mu tashi yau sabon babi, babi na 36. Mun tsaya babin da ke bayani akan haƙƙin miji akan matarsa, wanda muka yi a satin da ya gabata, wanda karatun duk wanda ya bibiye shi da idan basira da kuma zuciya mai son ta ji daidai ta gyara, ko ta bi daidai ta ji kuskure kuma ta gyara kuskure, zai amfana ƙwarai da gaske. Hadisin da muka tsaya a baya shine da manzo Allah ke cewa, hadisin Usama bin Zaid da yake cewa manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam: "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min an-nisa'i." Manzo Allah ya ce ban bar wata jarabawa ba, ban bar wata fitina ba wacce take tana mafi cutuwa ga maza fiye da mata. Babu jarabawan da manzo sun ya bar mu wannan al'umma wacce take mafi cutuwa ga maza, maza na cutuwa da ita fiye da mata. Shi sanya duk wanda ya ga Allah ya jarabce shi da fitina ta mace, kar ka yi la'akari da cewa malami ne ko wani mai kuɗi ne ko wani kaza ne. Babu wanda Allah ba zai iya jarraba shi da mace kuma suna ka tsallakewa, sai wanda Allah mai gata, shi ne annabawa. Tunda dai har annabin Allah Annabi Yusuf, ba dan rahama Allah ba, ba dan jinkan Allah ba, ba dan tausayin Allah ga bayinsa ba, annabin Allah ba, da abubuwa za su faru tsakanin shi da wannan matar da ta neme shi. Saboda haka kai ustazu ko malami ko kai wane, ashe min babu aula a samu jarabawa na mace. Saboda haka kaɗai abin da taimake ka shine ƙoƙarin kiyayewa da kuma addu'a. Kiyayewa da addu'a, in kana kiyayewa da sauƙi za a samu sauƙi. Amma mace, babu wanda ya sai ce ya sha kafin mace, ba wanda ya sai ce shi ba za a yi mai kaza ba. A'a, ko ka aure ta ko kafin ka aure ta, an yi ma maza sarakuna manya-manyan jigajigai barazana da mata kuma an ci nasara a kansu. An yi ma manya-manyan shugabannin ƙasa barazana da mata kuma an ci gaba da kansu. Mace sai Allah. Akwai wani daga cikin waɗanda ake ba labari magabata, yana son wata ƴar ƙaramar yarinya ƙarama. Yarinya ta ce ba ta son shi, yana bala'in santa, ta ce ba ta son shi. Ranan nan sarki ne fa mai sarauta, babbar sarauta, an zo za a yi taro, taro na manya-manya, ana jiran sarki shi kaɗai ya rage. Ita kuma yarinya tana kan wani ɗan tudu ko ɗan wani tsauni. Sarki kafin ya je sai da ya je wajen yariyar nan, ya ce mata, "Kin ga duk waɗannan mutanen ni suke jira, kuma kowa yana son ya gani." Ta ce, "To ina rana? Duk da haka kuma ka bar su kuma ka zo wajena. Duk da haka ka bar su, ka ƙyale su, ka zo wajena, saboda na fi su muhimmanci." Mace kenan. Ga makirci. An ce akwai wani mutum da ke rubuta makircin mata, makircin mata. Mata suna da makirci, su yi maka wannan su warware, su yi wannan su warware. Ya yi watanni da watanni yana yawo, yana jin ana faɗa mai irin tsofaffin dattawan matan nan waɗanda suka san history na mata. Ai mata suna da kaza, mata suna da kaza. An ce ya cika takardar da rubutu. Yana zuwa cikin wani bakin gari, wani gari, sai ya ga ana ɗiba ruwa, sai samu wata yariya ƙarama tana ɗiba ruwa irin rijiyar bakin garin nan.
Sai ce, ke yarinya, ɗan ba ni ruwa in sha. Ta ce, Allah sarki, daga ina ke? Ce, yawo nake ina rubuta makircin kumku mata. Karamar yarinya ta ce, Allah sarki, mu gani ina takardar. Ta ce, gata. Sai ta amshi takardar, ta duba, ta karanta, ta jefa a rijiya. Ta ce, ka rubuta wannan? Ba ku gane karatu mu kenan. Ma'ana duk wahalar da ya sha yanzu ta gama da shi. Wanda haka mace sai dai kawai Allah, sai dai kawai Allah. Haka Allah ya yi su, ga su da ƙaramin jiki, ga su da rauni, ga su ba su da ƙarfi, amma wallahi suna da ƙarfin da Allah ba su, wanda sai dai wanda Allah ya tsallakar da shi. Saboda haka manzo Allah faɗi wannan hadisin. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu sha ƙarfin zuciyarmu, ya kare mu daga shirin dukkan sharri. Babi na gaba, babi na 36 a cikin Riyadus Salihin. Malin ya ce, babul nafaqati alal iyal, babin da zai bayani akan ciyarwa, ciyar da iyali. Yana daga cikin abin da namiji zai kwaci kansa ga iyalinsa, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ciyarwa. Yana daga cikin abin da namiji zai rusa tafiyansa, ya rusa matsayinsa, ya rusa ikonsa, ya rusa ƙarfinsa ga mace idan har ya kasa ciyarwa. Duk yadda za ka zama tana cewa baya zama gida, baya dawa da wuri, to akwai ciyarwa, shi yasa take wannan korafin. Ita mace dama ba yadda za ka yi ka ce za ka kware ta. Idan ka ce kullum kana gida, ta ce baka fita, kai ka matse ta. In ka fita baka dawo, ta ce kana dare baka dawo da wuri. In ka dawo da wuri, ce kana dawowa da wuri. Kawai kai dai ka san menene ke tsaida ka kake latti, me yasa kuma baka zaman gida. Babban abu, ka riƙe ciyar wannan. In an samu ciyarwa, in wani abu ya faru, in iyayenta dattawa ne, in iyayenta mutanen ƙwarai ne, in sun san daraja aure, abin da za a fara tambaya, ke akwai ciyarwa? A wallahi komi da komi za ka ma suna can cikin lalata cikin mutane. Domin babban abin da namiji ke kwatan kanshi kenan. Amma da zara an ce akwai cewa, ce wallahi kwana kaza ni da yaran ba ma ci, ba ma samu abinci, to ka faɗi warwas. Kuna ganewa? Ka faɗi warwas. Shi kuma ciyarwa, kamar da za mu karanta, ba ana nufin ka yi abin da sha ƙarfinka ba. Inda mace za ta ɗauki matsayinta na mace, ta yadda da abin da miji ya kawo mata, shi kuma miji tsaya da matsayinsa na namiji ya ɗauki abin da ya sha ƙarfi, to na rantsi za a zauna lafiya. Amma galibi shi ya yi ƙoƙarinsa ya kawo, ita kuma tarihin ƙwarin da ya yi, ko kuma shi ya ƙi yin ƙoƙari kuma tana haƙuri, to dole a samu clash, dole a samu matsala. Amma in dai kai za ka yi ƙoƙari ka kawo abin da kai ka san ka sha ƙarfinsa a gidanka, wannan abincin da ka kawo lalle wannan abin shine ya kamata a ci a gidanka, a matsayinka na mai ɗan ƙaramin sana'a ko babbar sana'a, a matsayinka na mai kuɗi ko mai maleji. Ita kuma ta san matsayinka a matsayinka na mai maleji, ta yarda da malejin nan naka, sai ka kawo, sai ta gode mu Allah da ka kawo, za a zauna lafiya. Amma ana samun ɗaya ya ƙi sauke nauyinsa, ita ta ƙi yarda da abin da aka kawo mata, tana hangen gidan wanci, tana hangen gidan wani, to sai an samu matsala. Ko kuma tana da haƙuri amma kai ka ƙin ƙoƙari, to sai ka ƙure ta. Saboda shi sa kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya tsaya a matsayinsa, kamar za mu karanta. Allah ya ce, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce wal walidatu, iyaye su uwa da uba, iyayen ɗa ko ɗiya da aka haifa, yurdi'na auladahunna, za su shayar da ‘ya'yayensu, haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga wanda ke son ya cika shayarwa. Can cikin sura Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukar ciki da shayarwa wata 30. Kaga wata 30 a cire shekara 2, nawa zai kama zai rage? Sauran wata 6. Shi yasa malamai suka ce idan aka samu haihuwa a aura maka mata, daga ran ta zo gidanka zuwa ta haihu wata 6, ɗana ka ne. Kun gane?
Domin an ce wannan 30 shahra, da shayarwa da ɗaukar ciki da shayarwa wata 30. Nan kuma an ce yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Ai shekara tana da wata 12 ko? Shekara 2 wata nawa? 24. Cikin 20 30 an cire 20 da sauran nawa? Shida. In an ka auri mace yau, bayan wata 6 sai ga juna biyu, namijin ne. To sannan kuma mace na iya shayar da yaro ta kai shekara 2. Haulaini kamilaini, Allah ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda ke son ya cika shayarwa. Sai ce wa alal mauludi lahu, yana ga wanda aka yi ma, wa'inda aka yi musu haihuwa. Alal mauludi lahu rizquhunna, ciyar da yaro. An ce rizquhunna, ciyar da su, mata ake nufi, da macen da ɗan da aka haifa. Saboda ita macen sai aka sa hunna saboda tana da matsayi, kuma dama ciyarwa ta fi kanta, saboda lokacin yaro bai fara ci abinci ba lokacin aka haife shi. Wa ke ci abinci? Ita uwar. Mun kanta a babul haila ai ko? In ya uwar ta ci abinci, abincin zai narke ya ma yaro amfani a nono. Wa alal mauludi lahu, yana kan waɗanda aka musu haihuwa, rizquhunna, ciyar da yaro ko ciyar da su da shi da mahaifiyarsa, wa kiswatuhunna, da kuma mi yi musu tufafi. Sai Allah ya ce bil ma'ruf, da kyautatawa. Kenan yanzu a musulunci za ka yi abin da bai sha ƙarfinka ba, abin da ka sha ƙarfinsa shi za ka yi ma iyalinka in ta haihu da lokacin take da ciki, bil ma'ruf. Sai Allah ce la tukallafu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mana sai abin za ta iya yi. Ba a ce dan mata ta aihu ka je kai sata ba, wa kai ka sata? Bil ma'ruf, la tukallafu nafsan illa wus'aha. Ba a ce dan mata ta aihu ka je kai ta roƙo. Bil ma'ruf, wa ce ka je kai roƙo? Ka tsaya ka ce da ita abin da yake da shi. La tukallafu nafsan illa wus'aha. La tudarra walidatun, Allah ya ce kada ku cutar da ɗa. La tudarra walidatun bi waladiha, kar ku ciyar da ku cuta, ku cutar da uwa da ɗanta ta hanyar da ta haihu ke ta wulaƙanta ta. Wani namiji in mata ta haihu shikenan ya tsane ta. Wani namijin ma tun da ta yi ciki kamar ba shi ba ne mijinta, ya tsane ta. Wani in ta haihu ya ƙyale ta, ta fama da yaro, ba ruwan shi famfas ɗin yaro, ba ruwan shi da abincin da yaro, ba ruwan shi in ma yaro ba a samu nono, ba abin da dame shi. Allah ce la tudarra walidatun bi waladiha, kar ku cutar da uwa da ɗanta, ko ku cutar da uwa saboda ɗanta. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladiha, haka kuma wanda aka haifa ma da ka cutar da shi. Wa alal warith mithlu dhalik, har zuwa ƙarshen aya. Ashe me za a yi? An ce bil ma'ruf, ciyarwa da kyautatawa, da kyautatawa sananniya a shari'a. Mai musulunci ya ce a matsayinka na uba ka yi shi za ka yi. Kaga kenan Allah ya riga ba kowa haƙƙinsa. Aya ta gaba, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, ya ciyar, liyunfiq kuma ya ciyar. Wane ne dhu sa'atin min sa'ati? Dhu sa'a ma'abucin yalwa, kamar yadda Allah ya ce wala ya'tali ulul fadl minkum was sa'ati. As-sa'ati ana ma'ana as-sa'a, ma'ana yalwa arziki. Allah ya ce wanda liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, wanda Allah ya bashi yalwar arziki, yalwar da annan abin da zai ci da iyalinsa, ya ciyar gwargwadon yalwarsa. Ashe Allah ya maka arzikin da kai ka san ka sha kafin gidanka, ashe sai ka ciyar da su, baka kyauta ma kanka ba, kuma ka sa ma Allah. Ka ciyar gwargwadon arzikinka. In kana da halin da duk wata ƙarshen wata za ka sayo kaji da yawa a dafa, a soya, a yi farfesu a gidanka, yiwon fi kudu sa'atin min sa'ati. In kana da yalwa duk sati ƙarshen mako ka yi wata sayayya ta musamman, ka je ka samu kifin nan wanda mata suke so. In gane ni sai wannan mai yajin nan da abubuwan nan da haɗe-haɗen nan ka sayo musu. Liyon fi kudu sa'atin min sa'ati, Allah ya baka. In kana da hali ka sayo musu, ka sayo a tamfa kowane wata ta 100,000, ɗari, 300, 400, 500, liyun fi kudu sa'atin min sa'ati. In kana da hali duk abin da ka ga dama kana da halinsa gidanka, in kana da halin da bai kamata a yi miya ba nama ba, to kar ka bari a yi miya ba nama, ka sha ƙarfin naman nan. Liyun fi kudu sa'atin min sa'ati. In gidanka kullum sai an yi abinci so uku shine wadatanka, ka sha ƙarfin abinci so uku, liyun fi kudu sa'atin min sa'ati. Kan kuntuta ma 'ya'yanka, kan kuntuta ma iyalanka abinci an yi so ɗaya shikenan sai gobe, kuma kana nan da kuɗi ka ɓoye, kai kana da burin za ka yi kaza. Liyun fi kudu sa'atin min sa'ati. Kaga Allah ya gama da mu, sai ce wa man qadira alaihi rizqu, Wanda aka kuntata masa quta yomi kenan, quta wanda aka kuntata masa, ma'ana sai ya fita. Wa man qadira alaihi rizqu, wanda arzikin sai zama sai ya fita ya nemo, falyunfiq mimma atahu Allah, shi kuma ya ciyar gwagwado abin da Allah ya bashi. Mimma, ba duka duka ba, mimma atahu Allah, gwagwado abin da Allah ya bashi. Baka da shi, to ka yi magana mai kyau ga iyalinka, ka ciyar da ita abin da ke da shi. Ƙila in an kai abincin safe, to da rana za a sha garin rogo, da daddare kuma za a samu abinci, to kai wannan. Tunda Allah ya kunta maka, baka da halin da za a yi miya da nama, tsaya matsayinka, kakka ci bashi. Ke ma ki tsaya a haka, ku yadda da cewar haka Allah ya kaddara muku, ba za ku iya yin abinci da nama ba, ba ku da wannan halin. Ki yadda ki haɗa miyan ki, ki sa maka daddawa ta ɗan yi daɗi daɗi, a sa mata ɗan abin nan, ka gane ai. Shikenan mala a sha ta ba dai zaki ba ne kawai, a sa mata ajinin mota ta yi zaki a ci abu. Shikenan ku ci, ku yi bismillah, ku cinye abin ku, ku ci alhamdulillah, shikenan. Haka Allah ya kaddara miki, kuma ki yadda da wannan matsayin. Wata na neman irin mijinki ba ta samu ba ne, dubban dubata ne neman irin wannan mijinki babu. To kai kuma ka yi tsoron Allah, kar ka zo kullum kana nan cikin matsa hannunka. Ranar da Allah ya buɗa maka a matsayinka na ire-ire na wanda sai ka fita ka nemo, ranar da Allah ya buɗa maka ka fita, ranar nan ka samu buɗi, sai ka je wajen mai nama ka ɗan samo nama yau a ɗan yi miya da nama, sai iyali su gane fa mai gida yau fa abubuwa sun ɗan buɗe, sai ta sa albarka, sai ga komai ya tafi daidai. Wallahi da haka ake da an zauna lafiya. Amma kai kana nan kana mata keta, ita kuma tana nan tana hangen gidan wanci. Allah ce wannan wa man qadira alaihi rizquhu, wanda aka kunta masa arzikinsa, falyunfik, ya ciyar, mimma atahu Allah, gwargwadon abin da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce mi la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai dora mu rai illa ma ataha, sai abin da ya bata. Kai ka sani abin da Allah ya baka, kana iya ka ciyar da iyalinka kuma baka jin komai, kai kai makanka ƙwauro. Kai ka sani baka da abin da wani ke da shi, makocinka ko abokin aikinka ko kuma yayanka ko wani a layinku, kar ku ɗauka makanka abin da baka da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Inda za a bi wannan, sai Allah ya ce kuma a ƙarshe sai ya ja'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kai da kake ta fama sai ka fita, in dai kana yi kana ƙoƙari da iyalinka, ita ma ta san baban wancan na ƙoƙari, kai wallahi mai gidana na ƙoƙari, to wannan kuncin sai ya ja'alu Allahu ba'da usrin, Allah zai sanya bayan kuncin yusran, sauƙi ba ɗaya ba ma da yawa, biyu. In ka yadda iyalinka kakka mata ƙauro, kar ka yadda a matsayinka na musulmi namiji a ce ga kuɗi aljunka kuma wai ba abinci a gidanka. Haba dan Allah, to kana neman kanka sauƙi, ba ka neman sauƙi kenan. So ke kullum rayuwa ta kunci a gare ka. Za mu karanta a gaba, sai ya ji Allahu ba da usrin yusra a cikin suratul Talaq aya ta 7. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wa ma anfaqtum, kuma duk abin da kuka ciyar, min shay'in, ko menene, fa huwa yukhlifu, to ana mai muku da shi. Kun gane wannan karatun? Duk abin da ka ciyar ana mayar maka da shi. Kai ka sai in ba da Allah ke wannan ba malam, ya za a yi mai mata huɗu da 'ya'ya 18 da 'ya'yan akame, 'ya'yan kawo da 'ya'yan kanne da waye da waye, duk ya rungume su. Wani ma da mata huɗu ma, amma yana kula da wanda ke da mata ɗaya, ko kuma yana kula da goraye guda 12, a ba su abincin safe, a ba su na rana, a ba su na dare. Sai saboda Allah na mai masa da shi, dukkan ce ana da maka da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin, kuma shine mafi alkhairin arziki inji Allah a cikin suratul Saba'i. Malin ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Hurairah ya ce manzo sun ya ce dinarun anfaqtuhu fi sabilillah, nera da ka ciyar domin Allah, ka ba da gashi a yi masallaci, ko a je a yi da'awa, ko a gina islamiyya, ko a yi kaza, ko a yi kaza, wannan nerar da ka bayar domin Allah. Wa dinarun anfaqtuhu fi raqaba, da nerar da ka bayar domin a yantar da wuya, a yantar da bawa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, da nerar da ka bayar ka yi sadaka da shi ga miskini. Wa dinarun anfaqtuhu ala ahlik, da nerar da ka bayar ka ciyar da ita ga iyalanka. A'zamuhuma ajra, manzo Allah ya ce mafi girman lada cikin wa'annan guda uku, da wanda ka je ka yi ba da da'awa ko ka bayar domin Allah jihadi, da.
Da wanda ka intar da bawa, da wanda ka zo ka yi sarka da shi akan miskini, da wanda ka yi akan iyalanka, in ji Annabi Muhammad sallallahu cikin ɗayan hudun nan, a'zamuhuma ajra, wanda yafi girman lada, alladhi anfaqtuhu ala ahlik, shine wanda ka ciyar da shi ga iyalanka. Ta yaya masu yi iyalansu ƙwauro, kun ga kuna cutar da kanku. Wallahi tallahi malam, ka ji tsoron Allah. In za a yi matarka haka, ya za ka ji? In za a yi maka ekka, a ce ga ka ka aurar da ekka ga wani, ya wulakanta ta, kice da ita, ya za ka ji? In za a yi ma ƙanwarka, ya za ka ji? In za a yi ma mamanka, ya za ka ji? Ga wani ya auri mamanka bayan babanka ya rasu, da hankalinka kana ji kana gani, baya ce da ita, ya za ka ji? Wani namijin ma malam, abin haushi, ya yi mata ciki, shi ya san cikin nashi ne, amma kuɗin da za a je a yi awo bai bayarwa. Allah wallahi malam, ko ya ce sai dai ta taka ta taka ta je asibiti a ƙasa. Wani namiji in ya sai a tamfa wannan sallah karama sai sallah karama buɗe. Wani namijin malam, matan na buƙata za ta haihu, za a yi mata operation, za a yi mata CS, ya zo ya sa hannu ya ƙi yarda ya sa hannu. Ka tambayi nasu su baka labari. Wani sai ya gudu, ba magana mai kyau da zai mata magana mai kyau, ga ta tana dab da lahira, mutuwa ko duniya ko lahira, kuma ya ƙyale. Ni na gani a gabana aka yi a wata asibiti a nan garin. Wallahi sai da mu ma mun je ne, mata wani aboki na ce lokacin ta haihu, ita ma sai ya aka yi mata, ya sa hannu ya ƙi. Wannan abokin na ya sa hannu aka bace sai ya biya kuɗi. Wasu matan ka ga ne da suke ta fama malam, ta ci garin rogo da safe, ta ci da rana, da safe fa karyawa da garin rogo, ta ci da rana, ta ci da daddare garin rogo. Wallahi malam, wasu matan mazajen sun kare su har suna zina saboda 'ya'yansu. Wannan abubuwan dukka da muke, za mu je gaban Allah fa, kuma za a yi mana sakamako. Tunda za a yi sakamako tsakanin dabbobi, ballantana ni da kai, ballantana kai da matanka. Mi taimaka ne in ba za ka iya ka sake ta ta je ta samu wanda za ta, ko da zaman gida za ta yi sauƙi mana. Wani ka ga 'ya'yan shi malam, ya ciyar da su ya gagare shi, kuma yana samu, amma yaran ba karatun addini, ba karatun zamani. Ai ta zagin mu a ce 'ya'yan mu nan suna bara. Saboda me? Shi Allah niyya yake kallo, niyyanka, kwazanka, Allah baya barka haka. In ka da 1000 bata, dan me kake nema? Kai tsakanin Allah ba dan iyali malam ba sai mu zo mu ta zama mu ta yawo ma mu yi bara ba sa za mu ci ba. Amma ka je ka nemo dan tsabar keta, kana mata keta, kana ma ƴaƴanka keta, kai kuma baki da haƙuri. Ya nuna miki baya da shi, ki yi mai kyakkyawan fata mana, kar ki sa shi ki zuga shi ki ta mai fushi har je ya sata. Za ki zo ki wahal da shi ne, ƙarshe za ki ji kunya in ki da kunya. Wata duk abin da za ka kawo malam, wata in ka kawo shinkafa ce wannan shinkafa ta yi tsakuwa, ta yi tsinta. Wata tana nan tana neman shinkafa, mijin ma take nema ba ma shinkafa ba. Ki gode ma Allah. Namiji na son a ce abin da ya kawo ya yi ƙoƙari. Sannu da ƙoƙari wa baban wancan, Allah saka maka alkhairi, muna godiya. In ce ki hankuri ba yawa, ki ce ai mai hankuri mai yawan kenan. An tashi za a yi auren wance, bai da hali, ba sai kake kuntata masa, kuma kake ɗauko mai bashi. Kar ki yadda ki ɗauko mijinki bashin abin da ba abinci ba ne, ba yadda aka iya. In abinci ne wannan dole ne. In mijinki yau aka kai shi kotu saboda abincin da ya samu muku bashi, wani zai biya a kotun nan. Amma ina kina ɗaukar bashi don saboda ankon auren wancan, don saboda kaza, ki zo ki ta wahala. Wata ta shiga tana shiga cikin wasu abubuwa na adashin da za a zo a kama ta. Tun mu dawo mu tsaya level ɗinmu, kowa ya tsaya level ɗin shi kawai. Ni ka gidana ina da shi, gidana za a ci mai kyau, in babu haka za a yi maleji, ba abin da dame ni. Ni dai ba zan kira wani in ce da Allah ya taimake ni ba. In babu ce kawai shikenan. Dama ai dole ne wata na a samu, wata na ba a samu. Amma in ka ce sai ka takura ma kanka, ka kasa zama, ka kasa tashi, ya za ka yi? Duk mu daina, mu kiyaye. Ubangiji Allah ba mu ikon gyara. Mala ya ce hadisi na gaba, an Abi Abdullahi wa yuqalu lahu Abu Abdurrahman Thawban ibn Juda ibn me Bujdad Maula Rasulullah sallallahu, wannan intaccen bawa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sai da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala ayali. Mafificin kuɗi da mutum zai ciyar, ya ɗauka ya ciyar da wani, shine kuɗin da ya ciyar da iyalinsa. Wa dinarin yunfiquhu ala dabati, da dukiyar da ya ciyar akan dabbarsa fi sabilillah, domin ya je wurin yaƙi. Wa dinarin yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, da kuɗin da ya ciyar akan abokanansa domin su ma su je su yi yaƙi domin Allah. Wannan shine mafificin dukiya. Haka sai da manzo Allah ya ambaci mi wanda aka kashe ma iyali sun fi falala akan ba da sarka fi sabilillah. An Ummi Salma radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah. Ummu Salma Allah ya kara mata ya ce, nace ya ma'aikin Allah, ya manzon Allah, hal li ajrun fi bani Abi Salma? Ina da lada idan ni ciyar wa iyalin ƴaƴana Abu Salma, mijinta kenan, ƴaƴan ba nata ba ne, ƴaƴan mijinta, tana da lada. An unfiqa alaihim, in ciyar da su, in na ce ina da lada. Walastu bi tarikatihim, ni ba zan bar su ba, zan ƙyale su ba, ba zan ƙyale su hakaza wa hakaza wala hakaza. Tace ba zan ƙyale su su yi nan su yi nan suna roƙo ba, ina da shi kuma, amma idan ni ina da lada, innama hum baniya, ai su ma ayana ne. Qala, manzo ce na'am, ƙwarai kuwa kina da lada, laki ajrun, kina da lada, ma anfaqti alaihim, matuƙar da kin ciyar da su, matuƙar kin ba su, to zaki samu lada. Ashe mace ta zamanto mai zuciya sakakkiya. Idan mijinki yana da 'ya'ya, 'ya'yan ba naki ba ne, rungume su, ciyar da su domin neman lada wajen Allah subhanahu wataala. Kina da miji baya da shi, da ke da yake samu, ke Allah ya baki, ki ciyar domin neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ga zuciyanki kuma zai saka miki da mafi alkhairi. Kaga ce ai ba 'ya'yanki ba ne, na ruwanki da su? A'a. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. An Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu fi hadithihi tawil, daga Sa'ad ibn Abi Waqas a cikin dogon hadisin nan wanda manzo Allah ya same shi a Makka, Amina, yana kwance bai da lafiya, yace manzo Allah ni mutum ne mai kuɗi, ana zu malin, ina da kuɗi. Yace wala yarithni illa banati hadhi, ba mai gado na sai wannan yarinya, sunanta Aisha, ita kadai nake da shi. Zan iya yin sadaka da sulusai mali, ɗayan biyun ukun dukiya ta, in ba da ita sadaka? Manzo Allah ce a'a, yayi yawa. Yace rabi fa? Yace shi ma yayi yawa. Yace ɗayan uku fa? Yace as-sulusu fa sulusu kathir. Yace kai, ɗayan uku su ma fa suna da yawa. To shine ne ake ba mu labari, yace alladhi qaddamnahu fi awwal kitab, wanda muka gabatar da shi a farkon littafi, in ji malam, fi babin niyya, a cikin babin niyya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzo sai ya ce da Abi Sa'id da Sa'id bin Abi Waqas, yace wa innaka lam tunfiq nafaqa, kai ba za ka ciyar da wani abinci ka ciyar ba, tabtaghi biha wajh Allah, kana neman fuskar Allah da wannan abin da ka ciyar, illa ujirta biha, face sai an baka lada da abin da ka ciyar. Duk abin da ka ciyar kana mai neman lada wajen Allah, wallahi za a baka lada. Hatta ma taj'alu fi imra'atik, manzo Allah ce kai har ma abin da zaka sanya a bakin matarka, duk lomar da matarka ta sa na abinci, wallahi kana lada. Wallahi ka kenan mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya lada, mai uku ya fi mai ɗaya mai biyu lada, mai huɗu shine kankat. In sun ci abinci suka ci suka koshi, ladanka ana linka maka. In sun sha fankar ɗakin ka ana baka lada. In sun sha suka amfani da ruwan da ka sayo ka kawo ta zo ta yi wanka, a baka lada. In ta yi arwalla, a baka lada. In ta yi sallah, a baka lada. In ta yi azumi, a baka lada. In ta sha ruwa, a baka lada. In ta yi sauro, a baka lada. Ma ta ja'alu fi imra'atik. Wannan mubalaga ce. In ka duka ka sa mata a baki, lada kan lada, ga soyayya kuma ga lada. Dan ba za ka sa matarka abinci a baki ba sai soyayya ta karu. Kuma wannan zai nuna maka ashe addinin Musulunci shine wayayye. Bature da yake ba mata abinci a baki, ba wai wajen koya koya, wajen Musulunci koya. Shi ba Yahudi Yana jin ma haushin mace, ballantana ma ba ta abinci a baki, ƙarya ne, ba zai iya ba. Duk wani abu da yana suna nuna kawai ana yi ne saboda kawai a yi fim a ɗan yi nishaɗi, amma bai hude haushin mace yake ji, ya koya ne ko koyar daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu manzo Allah nuna maka ashe ana iya ɗiba, ka ɗibi tuwo ko abinci ka ce mata ka buɗe baki, sai ka sa mata a baki. Ka ku dole ta yi dariya, dole ta yi murmushi, dole ta yi farin ciki, dole ta jininta da ya hau ya kwanta. Manzo Allah ya ce abinda ma za ka ciyar da ita sai an baka lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maza ku kama jikinku, kama jikinku, ciyar da iyalinku. Duk yadda ta ɓata maka dare, ciyar da ita. Ranar da ma ta ɓata rai, ka je ka yi wani cefane na musamman in dai ka da hali. Allah wallahi, ka yi cefane na musamman, sai ga an zauna lafiya. Ka san mutum na sa a bata, a bata, a bata, a bata. Allah shi yadda matanmu. Saboda haka ashe duk abin da ka ci da iyalinka za a baka lada. Ashe in ka ci da iyalinka, ashe ka ma kanka ƙoron mi lada. In ka ce ba za ka ciyar da ita ba don jan haushinta, don baƙin ciki irin naka, don ƙwauro irin naka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Bayan Allah, mumunai in suna cirewa ba sa ƙauro, ba sa israfi. Ba a san kai banna a gida, a zo a samu gidanka an zubar da abinci. A kaka yadda da wannan walakanci a gidanka, amma kuma kaka mata ƙwauro, kaka sa mata ido ka ce magi sai ka lissafa, nama ma sai ka lissafa guda za a sa a cikin miya. Ina ruwanka da wannan? Akwai wanda wallahi 3 in 1 ɗin nan, 3 in 1 sai an raba shi uku. Allah wallahi ba ta aure shi yarinya, tun kafin a yi aure ta fara ganin alamu. Ka san tun daga nan mace ki gane kai namiji ne mai sake hukumar matsalolin ne. In ya zo wurin fira, in ta ce ba ta da kati, sai ta wuta katin ₦100. Haba bibala, ₦100, ₦100 ba. Ana nan malam aka yi aure, da aka yi aure ta ɗauka ai za a canza. Da aka yi aure malam in ya kawo nama sai lissafa guda nawa ya kawo, sai ce mata da wannan da wannan za a sa a cikin abinci. Kuma in ya dawo ya ga naman nan ba matsala ne. In zai wuce sai ya ɗauki 3 in 1 sai ya raba shi uku, ya bata ta sha, ya aje sauran sai ya dawo. Kaga wannan akwai aiki. Wani mamaki sai ya lissafa. Haba da Allah, Allah shi yadda mu. Wa ana bi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu, daga Abu Mas'ud shine Uqba ibn Amir al-Badri, Allah ya kara masa rai. An ce al-Badri wanda ya je yaƙin Badar, dan aljanna kenan. La'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Manzo Allah ce kamar dai waɗanda suka je wurin yaƙin Badar, Allah ya kalli zuciyarsu ya ce ku yi abin da ku ga dama, na gafarta muku. Duk wanda ya je yaƙin Badar dan aljanna ne. Allah ya kara masa haɓar yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza anfaqa ar-rajulu ala ahli, idan mutum ya ciyar da dukiya ga iyalansa, ya ciyar da abinci ga iyalansa, nafaqa, wani ciyarwa, yahtasabuha, yana neman lada da ya ciyar, fa huwa lahu sadaqa, za a ba shi ladan yayi sarka. Kana neman lada, ashe komai ana buƙatar mai innama amalu, ana son kai niyya mai kyau, duk abin da zaka kai niyya. Wa ana Abdullahi bin Umar bin Amr bin As radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Amr dan As Allah ya kara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa gare shi ya ce kafa bil mar'i ithmun ko ithman, ya ishi mutum zunubi, zunubin ya kai zunubi gare ka, zunubi ya kai zunubi gare ka, zunubi ya kai zunubi ga mutum, an yudayya man yaqut, ya rinka tauye wanda, ya rinka kuntutawa wanda ciyarwarsa ke hannunsa, ya rinka kuntutawa wanda ciyarwarsa ke hannunsa. Matanka, ‘ya'yanka, office kai ne ke ba da salari, office kai ne ke ba su kaza, kamfani kai ke biya, wani wuri, wani ma'aikata kai ke biyan mutane, sai ka kuntuta musu ka hana su. Manzo Allah ya ce zunubinka ya kai zunubi, zunubinka ya kai zunubi. Ga ma'aikata ta marayu, kuɗinsu na hannunka, babansu ya mutu, ka biya su, gwamnati ta saki kuɗi kai ka biya su, ka ce sai an yi, an shiga nan a fita nan, ana kashe dukiya. Zunubinka ya kai zunubi, ka rinka tauye wanda haƙƙin ciyarwa na hannunka, iyalanka, ka ɗauka kanka zunubi ya kai zunubi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya yi ritaya, a biya shi haƙƙinsa, a tauye masa, a ƙi bayarwa, zunubi ya kai zunubi. Kaga ana ya kamata a jinjina ma gwamnan jihar Neja da ya ce da ya ga an saki kuɗi za a ba da shi ga wanda suka yi ritaya. An ci zuwa ranar Monday ko za a bayar da kuɗi ga dukkan wanda suka yi ritaya, kuma 100% za a ba su, ba wai kaso kaza ba, kaso kaza. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya yi ƙoƙari kuma Allah ya saka mai da alkhairi, kuma duk wanda suke da wannan haƙƙin Allah ya sa su sake haƙƙinsu, Allah ya ba su iko. Na'am, ba ji ba? Eh, dama to ai yanzu aka yi sai a wai ba ko musulunci na sai mutum ya alkhairi a raba shine yawwa. Saboda haka ya kamata idan mutum ya alkhairi ko da ya laifi a baya, yawwa, sai a yi fata Ubangiji Allah ya fi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce idan mutum ya yi ka yabe shi, ya yi ƙoƙari sosai, kuma Allah ya ba su iko sauke nauyinsu. Eh, kuma Allah ya sa a ci gaba. Muna ba da shawara a ci gaba, duk wanda ya ritaya yana gama ritaya a ba shi haƙƙinsa. Wallahi da za a yi haka za a samu kwanciyar hankali, da za a yi haka kuma za a rage ɓanna, domin an sauke nauyi, babban nauyi. Manzo san yake cewa idan mutum ya maka aiki tun kafin gumi ya bushe, biya shi haƙƙinsa. Duk wanda ya maka aiki yana yin ritaya, biya shi. Umar dan Khattab a zamanin sa wani mutum ba musulmi ba ne, yana biyan haraji, ya tsufa, ya haɗu da shi, ce na zaka ce zan je in kai haraji. Ce haba da Allah, kana nan da kana da samartakanka da sauranka, mun sa ka biya haraji, yanzu kuma ka tsufa sai ka biya haraji, kuma an yafe maka. Haka ake so. Ya kamata a ce gobe za ka yi ritaya, ranar Monday ko a ce ka zo ka amshi kuɗin ka cash, ka zo ka amshi kuɗin ka gaba ɗaya. Kaga a lokacin mutum zai san me zai yi. Kuma za ga hawan jini da suga da hawan suga da hawan gishiri duk ba zai dame shi ba, sai su rabu. Amma za ga mutum ya ritaya, da zara an yi watanni kaɗan sai ga duk ya kwantse ya lalace, saboda kullum yana kwana da tunanin za a ce mai zo ya amshi kuɗin shi, sai ga hawan jini ya zo masa. Wannan abin da ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi, Ubangiji kuma Allah ba da ikon sauke nauyi. Saboda haka ya ishi mutum zunubi ya rinka tauye haƙƙin wanda ciwon ke hannunsa. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kafa bil mar'i ithma, a wata ruwaya, wa fi ruwayatil Muslim, kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi an yahbisa amman yamliku quta, ya rinka riƙe wanda ciyarwansa ke hannunsa. Zaka biya shi, zaka bashi ka riƙe, ya ishe ka zunubi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi. Manzo Allah ya ce daga Abu Hurairah, ba wani yini da za a wayi gari al'umma mutane su wayi gari a cikin wannan yinin. Kenan ji an yi, yau ma an yi, gobe ma in Allah ya kai mana da za a yi. Ba wani yini da bayan Allah za su wayi gari a wannan yinin illa malakani yanzilani, illa malakani, face akwai wasu mala'iku guda biyu yanzalani suna saukowa. Mala'iku guda biyu suna yawo, a samu ɗinsu kenan da Allah, wanda za su kai ma Allah rahoto, duk da ya fi sanin komai, amma ya ba su aiki ne bisa ga cikin ka'idar shi. Wannan mala'ikun za su sauko, fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan mala'ikan zai ce, kullum wannan mala'ika aiki suke na addu'a yake, Allahumma ya Allah, a'ati munfiqan khalafa. Allah, duk wanda yake ciyarwa, duk wanda yake bayarwa, Allah ka mayar masa, Allah ka dawo masa da shi khalafan, ka mayar masa, ka sa masa dawowa da abin da ya ciyar. Duk wanda ke ciyarwa, ya Allah ka dawo masa da shi. Wannan mala'ika aikin sa kenan kullum yake faɗa. Wa yaqulu akhar, ɗayan kuma mala'ikan zai ce, Allahumma ya Allah, a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk matsolo, duk wani mai riko, duk wani mai riƙewa, mai kamewa, baya bayarwa, Allah ka rinka turo mai da asara. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ke ciyarwa, Allah ka dawo mai da shi. Duk wanda ke riko, Allah ka rinka turo mai da asara. Baka ce da iyalinka ba, mashin ɗinka ya saka a gaba. Allah wallahi. Baka ce da iyalinka ba, mota ta saka a gaba. Kaga ciyar da addini, ga kuɗi kana da shi, kaga ciyar da addini, a turo maka wani jarabawa, ka je ka kashe kuɗin a wajen maimakon ka ba da shi ga addini. Amma wallahi tallahi baka ba addinin Allah ka samu matsala. Za mu karanta hadisi a gaba. Manzo Allah ya ce ma naqasat sadaqatun min malin qattu, min malin qattu. Ba yadda za a yi sadaka ta rage dukiya, in ji Annabi Muhammad in ka da shi. Haka manzo Allah ce wallahi ma naqasat, Baya taɓa ragewa a ce yau gashi dukiya ta rage da ayi sarka. Kai kake gani dan ka ba da kana da 1000 ka ce ne ɗari sauran 900, wallahi abin da Allah zai maka sai ya fi na 900. Allah sai ke ta mamaki malam, dan kayi sarka sai kaga ka ji wani wuri inda ake bin kuɗi sai a ce wuce, ka manta da sarka da kai ce. Allah na'am.
Wannan hadisi ma ni akwai yadda na kan hannu.
Na'am.
Kuɗi da ke hannuna 1000 ne.
Na'am.
Wani ya zo ce don Allah dan annabi tun da safe bai ci abinci. In bashi. Ni kuma ina tunanin ina da kuɗi a account. Amma kuma ne su kawai na ɗauka na bashi.
Allah akbar.
Wallahi ina sauka na gamu da wanda ya sani.
Allah akbar.
Ya kai kwana biyu ya sa hannu ɗauko 1000 na bashi.
Allah akbar.
Ko 10,000 ba.
Kaji ko? Fa huwa yukhlifu. Wannan ai misalai ne ga sunan. Wallahi malam, ni in nace zan baka wannan misali ba san adadi ba. Ni dai ba san adadi ba wallahi. Saboda haka wallahi tallahi ina faɗa muku kar ku yi sakaci da ciyarwa. Ka daina rowa fa. Ai wani mawaki ya ce mai rowa maƙiyin Allah ne, baya ganin annabi. Shi ɗaya zai mutuwa a ɗauke a sa shi rami na makiri iske ciki, ya sa masa sarƙa ta wuta a wuya, ya ɗaure shi ciki, sai a faɗa masa rowa ta kai shi haka. Rowa ba ce ba. Wani mawaƙi ne da wani ke ce mai shi maroƙi ne, ya ce wasu sun ce roƙo zunubi ne, ya ce amma ba ma musu, mun yarda roƙo zunubi ne, amma matambayi baya ɓata, don haka mun yi tambaya a faɗa mana rowa lalatta nawa. Ni rowa maƙiyin Allah ne, shi ɗaya zai mutuwa ya ɗauki a ɗauke shi a saka shi rami na makiri iske ciki, ya sa masa sarƙa ta wuta a wuya, ya ɗaure shi ciki, sai a faɗa masa rowa ta kai shi haka. Kar ka suka ji ka zama marowaci. Marowaci baya arziki. Kar ka zama marowaci, ba siffa ba ce. Shi yasa manzon Allah na neman tsarin Allah duk sallar da yayi, Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhl. Ina neman tsarin Allah daga tsoro da kuma rowa. Rowa manzon Allah na neman tsarin ta. Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Ina neman tsarin ka daga kasawa da kuma kasala. Wa a'udhu bika min dar'i daini. Allah ina neman tsarin ka daga nauyin bashi. Wa galabatir rijal, da rinjayen mazaji. Addu'a ce manzo Allah yana yin ta dubar kulli salah. Rakakka rowa ko akan wani ballantana akan iyalinka. Allah ya ba mu ikon gyarawa. So da duk wanda ya ba Allah zai bashi. Allahumma ati mumsikan talafan. Allah duk wanda ke rikewa Allah ka sa mai asara. Hadisin na ƙarshe, wa anhu radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da gare shi shi Abu Hurairah ce manzo sun ya ce, qala ya ce yadul uliya, hannun da ke sama, hannun da ke sama khairun min al yadi sufla, yafi alkhairi akan hannun da ke ƙasa. Ashe mai bayarwa shi yafi alkhairi akan wanda ake ba. Kun gane? Mai bayarwa shi yafi alkhairi akan wanda ake bayarwa. Saboda kakka yadda ka zamanto kullum sai an baka. Yadul ulya khairun min al yadi sufla, hannun da ke sama yafi alkhairi akan hannun da ke ƙasa. Sai manzo Allah ce wabda biman ta'ul, ka fara ga wanda ke dole, ka fara da wanda ke dolinka. Wa khairu sadaqa, mafi alkhairin sadaka inji manzo sallam, ma kana an zahari ghina, ita ce wanda aka yi ta bayan an wadata, bayan ka yi abubuwanka na gida sai ka zo ka yi. Yawwa, ka gabatar da gida, ka gama gida, sannan sai ka zo ka yi. Wa man yasta'fif, manzo Allah ce duk wanda ya kame daga roƙon mutane, ya yu'iffuhu Allah, Allah zai kamar da shi, sai zaman to ya yadda da abin da ke da shi. Wa man yastaghni, wanda ya wadatu da abin da Allah ya bashi, ya yadda da abin da ke wurin Allah ya fi nashi, yughnihi Allah, Allah zai wadatu da shi. In ka wadatu da cewa lalle Allah yana da abin da ya fi abin da ke akan ɗinka, ka wadatu cewa ne Allah na da abin da ya fi na Dangote, to za ka wadatu kuma za ka ji daɗi. Amma in kana ganin to mu gaskiya mu Allah mu an gama da mu, mu Allah bai kyauta mana ba, to aiki ya ganka, za ka gama matsiyaci walakantacce. Amma in ka yadda abin da ke akan ɗinka ɗin nan, wanda ke wurin Allah ya fi naka, abin da ke wajen wane Allah yana da fiye da nashi, to sai ka hutar da kanka, sai ka huta, sai kuma ka wadatar da iyalinka. Ubangiji Allah ya samu albarka a cikin dare da muka yi kuskure, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Na'am. Tambaya ke da shi? Ranar Lahadi akwai lacca da za a gabatar wa mata a nan makarantar in Allah subhanahu wa ta'ala kai mu, daga ƙarfe 9:30 na safe zuwa lokacin da Allah ya kaddara. Za a yi magana akan sakin aure da hukunce-hukuncensa, wanda Malam Muhammad Abdullah Rabiu, wanda muka fi sani suna Malam Rabiu Salafiya, shi zai gabatar da Wannan laccan insha Allah ta'ala ranar Lahadi ƙarfe 9:30 na safe zuwa lokacin da Allah ya sauka zai yi laccan, kuma zai amsa tambayoyi, kuma za a samu bakon malami wanda zai kasance tare da shi, Malam Shafi'u Shehu, insha Allah ta'ala. Saka ana gayyatar dukkan mata wanda duke da hali ranar Lahadi ta zo, don saboda ana samun abubuwa kamun da sabu saki na aure da kome da idda da sauransu. Idan ya yi wani lokaci kuma shi kuma malam shi ma zai zo ya nashi daban insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ya kai mu lafiya. Wannan ba zai hana karatunmu na tafiz ba, insha Allah za a yi. Allah ya samu gama lafiya. Na'am. Eh, duk wanda zo ya zo, akwai wurin da za a zauna, akwai wuri a baya, ko namiji ya zauna a can waje, su mata suna ciki, maza ma na iya zuwa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli. Na'am. Alaikum assalam.
Ya yi alƙawarin cewa zai biya, kowa ya san cewa da zai yi cewa kamar zai ba da kashi 4, sai zai fara cewa kashi kuma zai bayar kashi 1 zai bayar, kuma kowa na magana kan shi.
Ne hukuncin mutum da ya alƙawari ya saba? Shine a taƙaice manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa. Alamun munafunci guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, duk lokacin da zai ba labari sai ya karya. Wa idza wa'ada akhlafa, duk lokacin da zai alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khana, duk lokacin da aka amince masa sai ya ha'inci. A wata ruwa, idza khasama fajara, in za a yi jayayya da shi, a yi musu da shi, sai ya fajirci, sai ya wuce gona. To wannan alama ne na munafunci, ya ce zai yi, mutum ya ce zan yi kuma ya ƙi yi, ko ya yi ba yadda ya ce zai ba, sai dai in akwai larura da ta hana shi wancan alƙawarin da ya yi. Mun gane, idan akwai larura to nan daban. Ya yi alƙawari zai baka kaza kashi 3 ko 10 cikin 10, sai baka kashi 7. To in yana da uzuri to Allah zai yafe mai wannan, ba munafunci ba ne. Amma bai da wani uzuri sai ya ƙi cika alƙawarin, to ya ɗauki siffar munafukai. Ka fahimce ni? Yawwa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.